Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Muleka Kudu, wanda yake zuwa muku daga RM Hausa TV Abuja. Wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, hada-hadan kuɗin ƙasashen waje da sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. A yau wannan shiri mun yi nasarar shigowa Ibadan, wato Oyo State, a inda muka yi nasarar shigowa wannan babban kasuwa mai albarka inda ake hada-hadan wake. A inda muka samu nasarar tattaunawa da mai girma sakatare na wannan babban kasuwa, amma masu kallo da sauraro za ku ji sunan shi daga bakinsa. Ranka daɗe, salamu alaikum.
Alaikum salam. Sunana Baffa Hurso Aboki.
Ranka daɗe, muna so mu ɗan ji ɗan takaitaccen tarihin ka da kuma inda aka fara wannan harka na hada-hadan waken nan.
Na hito daga arewa mafi gabas, daga Maiduguri na fito, Gwoza Local Government. Na fara sana'a na tun daga Maiduguri zuwa a cikin muna kasuwa muna zuwa nan. Na zo nan na fara zama kasuwancin wake, na fara joni, na shigo kasuwa na muna tare da su. Har yau na samani na da shekara 30 da wani abu nake wannan kasuwa, nake harkan wake.
Masu kallo da sauraro za su so su ji daga ina ake samar da wannan wake, daga arewacin Najeriya ne koko daga makota koko daga nan yankin ƙasan Yarbawa?
Na wake dai kowa ya sani daga arewa ke kawo. Ana kawo daga Maiduguri, Adamawa, Gombe, Kano, Sokoto, Katsina, Zamfara, Kebbi har zuwa Yobe. Ana samu wake, ana kawo zuwa kudu.
Wani irin ƙalubale ake samu daga arewacin Najeriya zuwa kudanci domin kawo wannan wake?
Na'am, akwai ƙalubale matuka. Saboda matsalan da ake samu idan ka ji wake ya yi tsada, to akwai abubuwa guda biyu ko uku. Na ɗaya, tsada mai yana sa wake tsada. Na biyu, hanya idan ba ta da kyau yana sa wake tsada. In Allah ya sa ba a samu isasshen ruwa, to shi ma yana sa matsalan tsadan wake. Domin ba a samu isasshen ruwa ba, wake ba a samu wanda wani ɓangare aka samu ruwa, wani ɓangare ba a samu ruwa ba, to kaga yana sa tsadan wake. Sa'annan hanya ba ta da kyau, direba suna shan wahala, shi ma yana sa tsadan wake. Na biyu, na ukun shi, matuƙar mai yana tsada, sai kaga yana sa wannan mai wake yana tsada.
Aƙalla a kasara mutum nawa ne suke ƙarƙashin jagorancin ku a wannan kasuwa naku masu hada-hada?
Wannan kasuwa Allah ya sa mashi albarka, muna da miliyoyin jama'a wanda suna cin albarka cikin kasuwa. Muna da Yarabawa, muna da Igbo, muna da Hausawa. Ba irin wannan Afirka ne kasuwan nan, ba irin wanda babu.
Mai girma sakatare, yaya zamantakewan ku yake da al'umman wannan jiha ta Ibadan, wato Yarbawa?
Kwarai muna zama lahiya da su, saboda idan ka lura muna tare da su, muna da chairman namu Bahaushe, ba chairman a Bayarabe. Saboda haka duk abin da ya faru muna aiki tare da su 100%, muna ayyuka tare da su, ba mu da wani matsaloli ko da kaɗan a wannan kasuwan da na sani.
Wani irin gudunmawa kuke ba wa yaranmu, musamman matasa masu zuwa daga arewacin Najeriya zuwa wannan yankin akan sana'o'i?
Lalle idan suka zo, gaskiya muna taimakawa, muna taimakawa matuka. Idan wanda yana so sana'a, muna iya nuna mashi ga yadda za a yi, ga yadda za a yi ya samu abin yi. In kuma ba wai sana'a ya zo yi ba ne, ya zo neman taimako, muna iya haɗa ɗan wani abu mu ba shi ya wuce. Muna taimakawa ƙwarai da gaske.
Akwai wani shaida ne da ake gane cewa wannan ɗan kasuwanku ne, wato kamar membership card ko wani dai alamu na shaida?
Eh, lalle muna da ID card da yawa. Duk wanda dai ɗan kasuwa nan muna da ID card mun bashi, saboda kasuwar mu rajista ne, Arewa Traders Association Bodija. Hanyoyi nan bashi da kyau, sai dai suna haƙuri, suna ƙoƙari, tun da dai kansu suke wa, to dole ne su sa kai kuma su yi. Za ka ga wani hanya ma sai wannan motan ya tsaya, wannan yana zuwa, wannan ya zuwa, sai ya tsaya.
Sannan in ya hita cikin rami, sannan wani ya zo ya shige. Saboda haka muna direbobi suna wahala. Ni dai ba ɓangare na ba ne, amma suna wahala kawo mana kaya nan gaskiya. Shi yasa ma wani bi kuɗin motan yana tsada, na kawo kaya zuwa nan yana tsada saboda wahalan da suke sha.
A cikin wannan sana'a taku, ranka ya daɗe, na harkan wake, akwai ƙalilan daga cikin ku masu algus. Ya kuke ƙoƙarin daƙule wannan al'amari?
Hajiya, ba ma algus a kasuwanmu. Kila dai in kin je wani kasuwa aka ce miki ana algus, to ban sani ba, amma nan ba ma algus. Wake mu dai idan ka ga oloyin an kawo, dama oloyin daga Maiduguri aka kawowa, ba shi da algus. Sokoto, in kika je Sokoto, dama daga Sokoto ake kawowa. Akwai waken da ana ce mishi mala, daga Neja ake kawowa, ba algus a cikin harkan kasuwanmu. Saboda Allah ya riga haramta abubuwan, saboda haka ba ma yin shi. Da abin da za mu sa albarka ciki sai muke kasuwanmu ba mu algus. In ka ga ainihin algus, to Yarabawa suna ce mashi ila a wannan, me suke ce ma, waken da suke ta aka yi grading nashi, wanda ya rage ƙasa sai a yara dalu, Yarabawa a dalu. To shi suke, wannan shine ake mix, amma namu ba ma mix.
To ranka daɗe, wake ya kasu kala nawa ne?
A'a, wake ya kasa da yawa. Kaga akwai drum, akwai oloyin, akwai kwalebe, akwai mala, akwai Sokoto, akwai Niger. A gani? Wake suna nan kashi da yawa.
To daga ƙarshe, wani fatan alkhairi za ka yi wa al'umman wannan kasuwa wanda kuke jagoranci da kuma al'umman da kuke hada-hadan kasuwanci na wannan wake da kuma al'umman ƙasa Najeriya gaba ɗaya?
Eh, lalle muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya ƙara mana albarka daga cikin kasuwancin mu, kuma direbobi da sauran jama'a da suke ƙoƙari turo mana kaya, Allah albarkaci dukiyansu. Amma har ilo muna kuka ga gwamnatin ƙasa ta duba ga manoma, su taimaka manoma da taki da wuri. Na ɗaya kenan. Na biyu, tractor, a samu tractor ma manomi da wuri. Na uku, hanya a gyara wa direbobi. Shi kenan, aka samu waɗannan abubuwan, za a ga sauƙin al'amarin na abinci zai zo sauƙi.
To a iya wannan shekaru da kai na 30 da wani abu, wani irin nasarori aka samu?
Alhamdulillah, na zo garin nan dai bai wuce ina ji da buhu uku na zo ba. To yanzu alhamdulillah dai ina ci, ina sha, ina da yara. Na gode Allah, ina riƙe kaina. Alhamdulillah.
Suna?
Baffa Kurso.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da sakataren wannan babban kasuwa mai albarka inda ake hada-hadan wake a garin Ibadan, Oyo State, Alhaji Baffa. Okay. To. Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsaf domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke 'yarta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu.
Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Orúkọ mi ni Ambali Abdulfatai.
A fẹ́ gbọ́ small history.
A dúpẹ́ fún Ọlọ́run tó sọ àjọjú òní. Ọjà wa yìí ti Bódìjà lọ abẹ láti 1983. Tẹ́tẹ́lẹ̀ ọjà Bódìjà wà tẹ́tẹ́lẹ̀ bàtẹ́ olùkọ́ ọjà bá wọn fi wá kó wa sí Bódìjà ń bí yìí. So níbi tá a wà yìí, oríṣi ọjà méjì ní mẹ́mbẹ́. Abala kan bẹ́ẹ̀ pé abala àwọn Yorùbá ní complete, but abala tẹ́ wá lónìí, abala Haúsá àti Yorùbá lájọ papọ̀ níbẹ̀, tí Haúsá ń jẹ́ chairman Alhaji Wuwa, tí mi tí mo bá sọ̀rọ̀ jẹ́ vice chairman. Tó secretary tó sọ̀rọ̀ síwájú, Haúsá ni, Yorùbá ni vice. Bá ti múra wa ní gbogbo tá a bẹ́ẹ̀ àpẹẹrẹ àlà Haúsá àti Yorùbá ni àti onífọwọ́sowọ́pọ̀ wáyé pàtàkì dá ọjà yẹn lẹ̀, àti fọwọ́fọwọ́ pé ọlọ́jọ́ kò sí wàhálà kan láàrin wa. Kó àbí bí kẹfà rẹ̀ ṣẹlẹ̀, á dìde síra wa, á sì parí rẹ̀, tí ó jẹ́ pé kò sí wàhálà kankan tó lè dáadáa ẹlẹ́yàmẹ̀yà lẹ̀ lọ́dọ̀ wa lórí gímí Ìbàdàn bí yìí. So àti fẹ́ fọ́jà náà pé ó ń lọ déédéé, ṣùgbọ́n afẹ́kíjọba náà kọ́ náà wà lórí nígbà tá a wà nílé bá ti bá lè Haúsá òun, ọ̀pọ̀ ọ̀pọ̀ ní ò dá ń bẹ́ẹ̀ tẹ pé sì gbàmí àwọn l'accident, gbàmí àwọn pé olè gbó lọ tí ọ̀rọ̀ bá ti da. So afẹ́ kíjọba náà lọ́kọ́ bá tó ọ̀nà ń ṣe.
Ọba Ọ̀yọ́, kí ni ẹ fi nínú ọjà yìí bíi tí òjò ń bá rọ̀?
Tí òjò bá ń rọ̀, gbogbo ala ní tapita máa ń dàbọ̀lẹ̀, àti pé kó tó ara àwọn ìjọba lọ́wọ́ tó bá wá sí ọ̀dọ̀ wa yìí láti bá wa ṣe drainage, kò sí kọ́tà láti mọ àwọn ìdílé àwọn oníṣòro ń bẹ déédéé díẹ̀. So àwọn tí wọ́n ti ẹ lókòwò kọ́ ràn wọ́n lọ́wọ́, tí bá ti wọ́n lókòwò lọ́wọ́ àtàwọn ṣe lọ́wọ́, so àwọn ọmọ lè mọ kọ́ṣẹ́ láti máa fi pé àwọn náà lè mọ pé wọ́n dúró de iṣẹ́ ìjọba kankan láti mọ ṣiṣẹ́ ìjọba.
Kí ló sọ fún àwọn ọmọ wa tí wọ́n kàwé, mo ò ní fẹ́ ṣe pé wọ́n ta nǹkan báyìí?
Èmi fẹ́ bẹ àwọn ọmọ wa tẹ́lẹ̀tẹ́lẹ̀, tẹ́lẹ̀ bá kàwé kó kí èèmọ̀ fi jẹ́ ni ìkọ́ ayé tá a wà ní ìsẹ́yìí, tó bá ń lọ léèwé náà kò níṣẹ́ lọ́wọ́ ni kò tó bá níṣẹ́ lọ́wọ́, tí ó bá tí ìrísẹ́ ìjọba fi ṣe, yóò lè máa fi àti jẹun àti mu rẹ̀ kò ní nira fún kò tó pé iṣẹ́ ìjọba dé. And then níbi tí ìjọba ti ń lọ ní ìsẹ́yìí, wọ́n láwọn fẹ́ tí ó léèwé láti primary school pé yóò ṣe ọkàn tí wọ́n ti gbé síwájú ní ìsìn, but wọ́n ti fi sínú òfin àtìjọba lọ́wọ́ kó tó bá wọn sínú òfin tó pé tó bá ti wà ní primary school, tó bá ti lọ léèwé, tó bá ti kó léèwé, yóò lè máa kọ́ṣẹ́ kan láti kó iṣẹ́ ọwọ́ kan láti pé tó bá jáde, tó bá jáde pé JSS 3 àbí JSS 5, yẹ kó yóò ti lè mọṣẹ́ tí yóò ti mọ̀ sí.
Àdúrà wo lẹ́ bá àwọn alábàárà yín ṣe àti àwọn ẹni tẹ̀ ń?
Gbàdúrà fún àwọn tó ń bá wa rajà pé ìgbà tí wọ́n bá bọ̀ láti ilé pẹ̀lú bísímìláì kó dọ̀rọ̀ pẹ̀lú àlámìláì, tí wọ́n sì rajà náà tán àtàjèrè kó lọ́jọ́ wọn tà látàjèrè, kó wọ́n jẹ́ wọ́n pàdé olè, kó wọ́n jẹ́ kó wọ́n pàdé alágbèédá. Àwọn tí ń bọ̀ àbá náà kó lọ́mọ sọ̀rọ̀ tó dájú àbẹ̀ tó nípa kó wọ́n sọ gbogbo wa látàpọ̀ délẹ̀ àti Nàìjíríà ní gàbàdáyà.
Àmín. Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da vice chairman na wannan babban kasuwa mai albarka inda ake hada-hadan wake a wannan gari na Ibadan, Oyo State. Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya.